Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Matsalolin ƙarancin gidaje a jihar Jigawa ya sanya kuɗaɗen haya sun yi tsada fiye da kima. Hakan ya sanya gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi ta bijiro da gine-ginen gidaje a jihar har guda 1,500 a sassan jihar. Wakilinmu Muhammad Musa Askira na da ci gaban rahoton.
Domin tabbatar da sauyin yanayi, gwamnatin Malam Umar Namadi ta shiga gaba wajen gina gidaje 1,500 a matakin farko na shirin cike giɓin gidaje da ake aiwatarwa a faɗin jihar. Daga cikin waɗannan, an kammala gidaje 550 tare da rabawa waɗanda suka amfana, yayin da wasu 550 ke kan kashi 90 cikin 100 na kammalawa. Mataki na uku na gina waɗannan gidaje 1,500 kuma zai fara nan gaba ba da jimawa ba. Domin cimma burinta a gina gidaje 5,000 kafin ƙarewar zangon karon farko na wannan gwamnati, gwamnatin jihar tana haɗa kai da 'yan kwangila masu zaman kansu domin hanzarta aikin gini da kammalawa. Domin sauƙaƙa tsarin, gwamnatin ta hanyar Ma'aikatar Ƙasa da Gidaje, Ci Gaban Gidaje da Tsare-tsaren Yankuna tare da Hukumar Gidaje ta Jiha tana sake duba manufar gidaje da ake da ita domin samar da yanayi mai dacewa da jawo ƙarin jari masu saka hannun jari a fannin gidaje.
So we started immediately when he Excellency take over command, which is part of So we have deficit in housing, and we look at it for the rapid development. We have so many institutions now in the state, and it attract a lot of
Sabbin gidajen an tsara su ne domin ma'aikatan gwamnati na tarayya da na jiha da kuma 'yan kasuwa masu zaman kansu domin tabbatar da cewa kowa na da damar samun gida mai sauƙin kuɗi a cikin jihar. Wannan shiri yana ɗaya daga cikin manyan ƙudurorin gwamnatin Umar Namadi na inganta rayuwar jama'a da kuma tallafawa ci gaban birane mai ɗorewa a jihar Jigawa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Hukumar kiyaye haɗura da ke nan Dutse ta yi bikin ranar kwastoma ta shekara-shekara domin ƙarfafa zumunci tsakanin hukumar da al'umma don ganin an rage yawan afkuwar haɗari a kan tituna na faɗin ƙasar nan. Shugaban rundunar Umar Mas'ud Matazu ya bayyana muhimmancin al'umma ga rage haɗurɗura a cikin ƙasa. Ahmad Muhammad na da ci gaban rahoton.
Hukumar kula da tsaro da kare rayukan al'umma ta ƙasa, wato Federal Road Safety Corps, wata muhimmiyar hukuma ce da take da ƙudurin kare rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya, wadda hakan ya sa ta ware wata rana ta musamman don bikin makon abokan hulɗa, wato Customers Week. Manufar wannan shiri shine bawa 'yan ƙasa damar bayyana ra'ayoyinsu da alfanun da suke samu dangane da ayyukan hukumar. A lokacin taron da aka gudanar a Dutse, jihar Jigawa, kwamandan sashen hukumar reshen jihar Jigawa, Umar Musbahu Matazu, ya jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin jama'a da hukumar don kare rayuka da dukiyoyin jama'a akan hanyoyin ƙasar nan. Ya buƙaci al'umma da su tallafa wa ƙoƙarin hukumar kiyaye haɗura ta hanyar bin ƙa'idojin amfani da hanya da kuma yin mu'amala ta gari da jami'an hukumar.
Da muke aiwatar da tsarin ayyukanmu, musamman ma wajen patrol na ainihin faɗakar da mutane ne da yi masu tara, da kuma irin yanda idan muka samu rahoton haɗari muke zuwa mu kai ɗauki bakin gwargwado don mu ji shin suna gamsuwa da wannan ko ba su gamsuwa, yana gamsar da su, ko kuma suna da wani ƙorafe-ƙorafe wanda za su iya gabatarwa gare mu, yanda za mu yi ƙoƙari mu bi ƙorafe-ƙorafen nan don kawo gyara da kuma tabbatar da ainihin abin da aka kafa wannan hukuma don shi tana ainihin cimma nasara.
Ya tabbatar da cewa tsaro da kare rayuka a hanya ba zai samu ba sai an haɗa gwiwa tsakanin hukuma da 'yan ƙasa. A nasa jawabin, sakataren ƙungiyar direbobi ta NURTW a jihar Jigawa, Ibrahim Ahmed Koimawa, ya yaba wa hukumar. Sakataren ya kuma ƙara da cewa Akwai buƙatar ƙarin taimako daga hukumar, musamman wajen sauƙaƙa hanyoyin samun lasisin tuƙi. Ya ce hukumar na taka muhimmiyar rawa wajen rage mace-mace ta hanyar ɗaukar matakin gaggawa a lokacin da ya dace da sauran muhimman ayyuka.
Wannan ƙungiya ta muke kira don Allah a sauƙaƙa hanyar da ake yi na samar da lasisin tuƙi, wanda idan ka je ka lasisin tuƙi a ƙalla shekara guda ko watanni da yawa bai fito ba, wanda hakan yana kawo mana jinkiri, saboda wata tafiya ne ka je wata jihar sai dai ka ba da temporary a ce ina original din. To idan aka ce an sauƙaƙa wannan abun, to insha Allah dangantaka da wannan hukuma zai karu.
Bikin makon abokan hulɗa yana nuna jajircewar da hukumar kiyaye kare haɗura ta ƙasa take ci gaba da kasancewa, musamman gaskiya, kyawawan hulɗa da tsakanin jama'a, inganta yadda ake gudanar da ayyuka da kuma tabbatar da lafiyar jami'anta. Ahmad Muhammad a labaran NTA.
Da wannan rahoton muka kawo ƙarshen labaran namu, mu kwana lafiya, Allah shi ba mu alherinsa.
Through international partnership. Federal Road Safety Corps sensitizes the public on road safety tips to reduce road traffic accidents. Hello, good evening. This is NTA Dutse News at 7 o'clock. I am Muhammad Musa Askira. Thank you for joining us. Now the news in details. Jigawa State government pledged its readiness to work with foreign investors to boost food production and improve the livelihoods of citizens. Governor Umar Namadi made the commitments while receiving the Managing Director of Strategy and Planning and Business Development of Agrica India, Dr. Somini Sunkara, and a delegation on their courtesy visit to Government House in Dutse. The report.
Governor Umar Namadi said Jigawa and India share similar development challenges, stressing that lessons from India could help lift millions out of poverty. He assured that the state has the resources, opportunities and dedicated workforce to support such initiatives. Dr. Sunkara commended Jigawa's agricultural potential and said her team's scoping study will focus on local value addition, youth engagement and reducing exports of raw materials in favor of local processing. She identified wheat, cassava and hibiscus as key crops with huge potential and emphasized the importance of market access and sustainability.
We are here, Jigawa is open for business. Jigawa is ready to cooperate with the international partners to see how we can improve the livelihood of our people.
The purpose of this scoping study was to introduce processing facilities here and also involve these communities and the rural youth to be part of this bigger program of agripreneurship.
The partnership is expected to open up new opportunities for farmers and rural communities across Jigawa State. From Dutse, Muhammad Musa Askira, NTA News.
For nearly a decade now, Jigawa witnessed no large-scale housing construction, a situation that led to skyrocketing rental costs fueled by population growth and increased demand from federal establishments operating in the state. Umar Namadi administration is tackling this problem with the ongoing construction of 1,500 housing units across the state, with thousands more in the pipeline.
Determined to reverse the trends, Governor Umar Namadi administration has gone far in the construction of 1,500 housing units in the first phase of its massive housing renewal drive. Out of these, 550 units have already been completed and allocated to beneficiaries, while another 550 units are now 80% completed, with the third phase of the 1,500 housing units to commence soon. To achieve its targets of 5,000 housing units before the end of the administration's first tenure, the state government is engaging private developers to fast-track construction and delivery. To ease the process, the government, through its Ministry of Land, Housing, Urban Development and Regional Planning, as well as the State Housing Authority, is reviewing the existing housing policy to create a conducive environment for more investments in the housing sector.
The quality of work is quite impressive, and we're happy with what is happening here. So, but definitely the way this work is going, I'm sure before the period we have taken to complete this job, it will be completed before the period.
We have deficits in housing, and we look at it for the rapid development. We have so many institutions now in the state, and it attracts a lot of workers. So we are working on affordability tests for the civil servants to make sure that they can afford those houses.
The new estates are categorized to accommodate federal and state workers as well as private individuals to ensure inclusive access to affordable housing for citizens in the state. The initiative is part of Umar Namadi government's broader commitments to improving living standards and supporting sustainable urban development in Jigawa State. In Dutse, Muhammad Musa Askira.
Federal Road Safety Corps Jigawa State Command has commemorated its annual Customer Week with a call for stronger collaboration between the Corps and the public to reduce road traffic accidents across the country. Sector Commander Umar Masaud Matazu emphasized the critical importance of community engagements in safeguarding lives and property of citizens in the country. The report.
The Federal Road Safety Corps, a critical agency committed to safeguard lives and improve the welfare of the Nigerians, has set aside a special day to celebrate Customers Week. The initiative aimed to give citizens an opportunity to voice their opinion and experience regarding the agency services. During the event, Jigawa State Federal Road Safety Corps Sector Command Umar Musbau Matazu emphasized the importance of collaboration between the public and the Corps in protecting the lives and property on the national roads. He urged community to support the Federal Safety's effort by complying with road safety regulation and engaging a constructive with the officers. He noted that the lasting road safety can only be achieved through joint effort between the Corps and the citizen.
The purpose of this Customer Service Week, which has the theme of Mission Possible, is to have a good relationship, interaction, closer interaction with particularly members of National Union of Road Transport Workers, other transport owners, Association of Transport Owners, and other unions of transport workers, and to have a kind of feedback from the general public about the services FRSC rendered to the Nigerian society, Nigerian public. And if they are contented, we want to have that feedback. If they are not contented, we want to receive some complaints so that we take corrective measures.
Also speaking at the event, State General Secretary NURTW Jigawa State, Ibrahim Ahmed Kwaimawa, commended the road safety for proactive initiative in public education and emergency response during the road accident. He noted that the Corps have played a vital role in reducing the fatal through timely intervention. He further called for increased support for the road safety, particularly in the areas such as easing the process of obtaining driving license and other essential services.
I have an appeal especially regard to driver license development, which is very, very key and important sector in our members. We hope the road safety will facilitate with relevant stakeholders and collaborating agencies to ensure the production, timely production of driving license.
The Customers Week celebration reflects the Federal Road Safety Corps' ongoing commitment to transparency, public engagement, improved service delivery, and ensure the healthy fitness of their staffs. Amin Mohammed, NTA News.
And with that, Ahmed Muhammad's report, we are drawing the curtain on tonight's episode of the news. Thank you for watching and good night.
Yau ɗan jarida zan waƙe, aiki suke don al'umma. Yau ɗan jarida zan waƙe, aiki suke don al'umma. Ɗan jarida namijin duniya, gwarzo kake jajirtacce, mai ƙoƙari ne ga himma. Macen ɗan jarida jaruma kamar soja ce hilin daga, mai ƙoƙari ce ga himma. Ko da a zamanin baya, a yaƙi ba a taɓa ɗan jarida. Ko da a hili gun daga, a yaƙi ba a taɓa ɗan jarida.